Annabi ina gayyata annabi yaƙi. Annabi ya ce, au, kaga wani mutum ana aika wasiƙa a kira zuwa ga addini, shi kuma yana aiko wasiƙa a zo a yaƙi, ya san menene yaƙi kuwa? Annabi sai bai amsa min ba. Ya ƙara turo wasiƙa, ni fa ina gayyatar yaƙi. Sai da ya turo, annabi ya ce, kai, wannan ya kamata a je. Wai shine hadda ba da meeting point, a haɗa a wuri kaza, daji kaza, kwari kaza. Annabi ya ce da sabonsa ya taro kamar mutum 150. Annabi ya ce a zo a je. Ana tawowa sai da aka zo wajen, duk usuru ya hango annabi gashi nan shi da jama'arsa. Annabi duk usuru ya ce, to ku mutane na, kun ga wannan annabin idan yaƙi ya yaƙi kar wanda ya taɓa shi, ni da shi ku ƙyale shi, ku ƙyale ni da shi, ni zan tinkare shi, kowa ya tinkari wanda zai tinkara. Ga annabin nan ya taho, mu hau saman bishiyu duwatsu kware mu lallaɓe, suka lallaɓe, sai da aka zo wannan kwari, ana zuwa, annabi ya ga babu kowa, annabi ya ce da sahabbai, to, nan da usuri ya ce a haɗu, amma kuma na zo ni ban gan shi ba, ba shi ba mutanensa. Sahabbai suka ce, ya ma'aikin Allah ga alƙaryarsu can kawai a je a afka musu. Annabi ya ce, a'a, ba su ji ba, ba su gani ba a afka musu. Kun san manzon Allah, akwai adalci. Annabi ya ce, a'a. Annabi ya ce, mu yada zango a nan. Zuwa wani lokaci, idan ba su zo ba, sai mu tafi, ya ji tsoro. Annabi alaihi salatu wasalam sahabbai aka zo jikin wata bishiya, aka share ƙasanta. Aka ce, ya ma'aikin Allah sai ka zauna a nan. Annabi ya zauna, wannan sahabi ya koma can, wannan ya koma nan, waɗannan su ɗan ja ‘yan rukuninsu, haka dai sahabbai tsibi-tsibi suka zazzauna. Ga annabi shi kaɗai. Yo, ai sahabbai sai bacci kuma, kowa ya bacci, annabi alaihi salatu wassalam, shi ma kawai sai ya kashin gida, annabi sai bacci. Annabi yana bacci, sai mutanen Du'usuru suka ce, ya Du'usuru, alaika bi Muhammad, ga kanan gashi, ya kaɗaita shi kaɗai bacci yake ba kowa, ai da usuru ya ce gaskiya ne, ya taho da diddike da diddike, sai da ya zo wajen annabi, ya tarafa annabi babbaci yake. Daman annabi ya rataye takobinsa a jikin bishiya, da usuru yana zuwa sai ya zare takobin annabi, sai ya riƙe ta da wannan hannun. Da usuru sai ya zaro tasa takobin, ya riƙe ta da wannan, ya zare su saltan ga su tsirara. Sai ya taɓa annabi. Annabi yana kwance kawai sai ya buɗe ido, sai ya ce, a, wane ne kai? Sai ya ce, ni ne da usuru. Annabi ya ce, au, kai ne daman da usuru? Ya ce, ni ne. Sai da usuru ya ce, yau, wane ne zai hana ni gabarin in kashe ka? Annabi ya ce, Allah. Allah ya ce, ina Jibrilu? Aiki ya samu. Allah ya ce, ina Jibrilu? Ya ce, gani. Allah ya ce, Jibrilu, ka je ka daki ƙirjin da usuru. Ai, Jibrilu yana zuwa, sai ya kama ƙirjin da usuru, ai, Jibrilu kawai sai ya ɗalle shi da fuka-fuki. Yana ɗalla, yau da usuru kawai ba sai ya fara makyarkyata ba, ya saki ta kubba, ya saki ta annabi, ya saki tasa, kawai sai ya faɗi yana shure-shure. A'a, annabi alaihi salatu wassalam sai ya tashi, annabi ya ɗauki takobinsa, annabi ya ɗauki takobin dukusuru, annabi sai ya tsaya akan shi kuma dukusuru. Annabi ya ce, to ni kuma yau, wa zai hana ni gabarin in kashe ka? Ya ce, wai, wallahi ya ma'aikin Allah, karamcin nan naka. In an maka sharri, ai kai alkhairi kake, yau in ci arzikin alkhairin nan naka, kai ni ashhadu Allah ilaha illa. Mutanen usuru suna leƙowa su ga yaya usuru zai da annabi. Yau ashe da usuru imani ya riga ya ratsa shi, ai da usuru sai imani. Annabi ya ce gaskiya ne. Annabi ya ce, to, kaga da usuru, kaga mutanen nan nawa, In suka farka suka ganka, kan hana su sun famma, ka tafi. Da usuri ya juya, annabi ya ce ga takobinka, ya ce na ban maka. Annabi ya ce a'a, zo ka karɓa. Annabi ya bashi takobinsa. Da usuri ya tafi zai haye saman dutse, ya kasa hayewa. Karamci irin na annabi ya zo, ya kama usuru, ya ɗaga shi, ya tuttuɓa shi, ya tura shi, ya ce su a sauka lafiya. Yanzu ban da karamci irin na manzan Allah, ka zo za ka kashe mutum, ka ya kasa Allah ya ɗora ka a kansa, kai kuma kai karamci. A yadda usuri yana gangarawa sai fa mutanensa. Yaya? Ya ce, kai, ai wannan annabin ba a gaba da gaba da shi. Suka ce, to me ya faru? Wani abu ne na ji ɗum. Allah, to Jibrilu ne ya ɗalla haƙarƙarinsa, kawai ya ji wani abu, sai makyarkyata, ya ce, ni yanzu fa jikina nan fa jijji nake ba ƙwari. A taƙaice, da usuri ya imani da manzan Allah, alayhi salatu wassalam. To shi yasa shi manzan Allah, alayhi salatu wassalam haka yake. Duk inda ka bujiro, za ka yi wa annabi wani makirci. Ai akwai wani bawan Allah, ya ce shi duk duniya bai ga wanda yake ƙi irin annabi ba. Shi kuma a rayuwarsa duk duniya sai ya je ya samo wata wuƙa. Wuƙar sai ya sa ta a cikin wato dafi, ya zo Makka, ya ce so yake kawai ya samu an, sai ya sa wata a cikin wata jaka ta sanho, yana so kawai ya shammaci annabi, ya zo ya burma wa annabi, alayhi salatu wassalam. Yana annabi yana dawafi a Ka'aba, yana zuwa wannan wukar sai ta fasa wannan ainihin jakar tasa. Yo wuka ba sai ta tsage gida biyu ba, tana ashhadu an la ilaha illallah. Shi ya zo zai barna wuka tana imani. Annabi ya ce kai garin yaya? Kawai yana zaro wukar, annabi kawai sai ya dafa kirjinsa. Annabi yana taba kirjinsa, ya ce ya ma'aikin Allah, duk duniya ban taba ji ina ƙin wani a duniya kamar ka ba, amma yanzu duk duniya ban taba ji ina son wani kamar ka ba. To haka manzan Allah yake. An canza maru wannan ƙiyayyar, an zare ta, an ɗauki imani, an cusa masa. To shi haka manzan Allah yake. Shi yasa annabi alaihi salatu wassalam daga cikin sahabbansa akwai waɗanda sai da suka ga zallan takobi sai da aka yaƙe su suka yi imani. Akwai kuma waɗanda karamci na manzan Allah shine ya jawo su zuwa ga imani. To haka duk sahabban annabi alaihi salatu wassalam suke. Shi yasa Sayyidina Umar lokacin da annabi yake kira zuwa ga addini, ai Sayyidina Umar ba ruwansa. In an ce Umar ka je ka yaƙi annabi, ya ce a'a, ba ruwana da addininsa, yayi addininsa ne sabgata. To fa haka annabi alaihi salatu wasalam ya ci gaba da ainihin kira. Sai da sabai suka zo suka ce ya ma'aikin Allah, ka yi addu'a Allah ya baka ɗaya daga cikin umarai ne, ko Amr ibn Hisham ko Umar bin Khattab. Annabi da ya daga hannu ya addu'a, Aba Jahal ya kwanta, shine Amr ibn Hisham ya rigingine ya rubuta ciki. Addu'ar annabi ta zo ta zagaya shi, ba ta inda za ta shiga zuciyarsa. Shi kuma Umar yana kwance ya rigingine, ai kawai sai ji wani abu zil ya shiga hancinsa. Sai firgita ya ce, au, sihirin ɗan gidan Abdullahi kuma yau ni za a yi wa, ba ruwana da shi? Ya ce, to a yau sai na ƙarar da shi da addininsa. Umar kawai ya zara takobi. Yana fitowa, Umar kawai ya hau doki, yana towa kawai sai ya haɗu da wani sahabin annabi. A Umar, ina za ka? Ya ce zan je gidan Abdullahi ibn Arqam ibn Arqam, zan je in shafe addinin wane. Sai ya ce a haba Umar, Ya ka ba addini a gidanka za ka je ka ruguje na wani gidan? Ya ce, me kake nufi? Ya ce, ƙanwarka Binta Kaɗan ta karɓa addinin musulunci. Mijinta ya karɓa addinin musulunci, ana addini a gidanku ka tafi wani gidan? Ya ce, ai ban sani ba. Umar kawai sai ya juya akala. Yana zuwa, ya daki ƙofar gidanta, ya shiga, mijinta da ya ji ƙarar Umar, kawai ya ɗaga labulen gado ya shige ƙarƙashi, ya saki labule, Binta kawai ta zo ta tsaya haka. Yana zuwa Umar ya ce, ke, na ji an ce kina addinin nan nawa ne? Ta ce, ƙwarai da gaske ina yi, wani abu ne? Sai Umar ya ce, to ki bar wannan addinin. Sai ta ce, a'a ba zai yiwu ba. Umar da ya ɗaga hannunsa, da ya kwaɗa mata mari, kawai sai ta kife jini sai tsartuwa ta kunnanta. Tana tashi, na gaya miki ki ba addinin na, ta ce wallahi ba zan iya bari ba. Yo mijinta ba kawai sai ya fita burtu ba daga ƙasan gado, ya ji za a kashe mar mata. Ya Umar ce, au, da daman kana ƙasa? Ya ɗaga shi ya buga shi, ku bar addinin, suka ce wallahi ba za mu bari ba. Umar sai ya ga fallan Alƙur'ani a hannun Binta. To ya iya karatu ya iya rubutu. Me wannan hannunki? Ta ce Alƙur'ani ne, kawo nan! Ta ce a'a ba zan baka ba, baka da tsarki. Ɗaha ma, daman ɗaha take karantawa, ma sai ce ke ba za ki bari ba? Ta ce ba zan bari ba, ma anzal ya ɗaga hannu zai kwaɗa mata mari. Umar da ya kalla, ma anzalna alaikal qur'ana litashqa. Yana karantawa ya fara karanta labarin Annabi Musa da Fir'auna. Yace kai, ya ce wannan abin da wahala in ba gaskiya ba ne ba. Ke Binta mu gani? Tace a'a ba zan baka ba gaskiya sai kai tsarki. Me ya tsarki? Tace wankan shiga addini. Ya ake? Tace ɗibi ruwa. Ya ɗau sabulu, tace a'a ruwa zalla ba sabulu. Je kai wanka. Ya za a yi wankan? Ta koya masa. Ya je ya wanka, ya yi alwala, ya ce to kawo, ta ce a'a ai ba zan baka ba sai ka. Ya ce waye wannan addinin naku haka yake da wasu tsare-tsare da dokoki? Ta ce ƙwarai da gaske. Ta ba shi kalmar shahada. Ƙanwarsa ita ta musuluntar da shi. Sannan ya ce mu gani, wallahi Umar yana karantawa yana hawaye, yana amma Aba Jahal ya cuce mu. Tintini ba mu karɓi wannan addinin ba. Ya ce ina annabi? Aka ce yana gidan Arkam, Ibn Arkam. Ya ce to bara in je gidan. Ai Umar yana fitowa kawai sai ya ga wasu kafirai daga cikin kafiran Makka an zo an tattare a ƙofar gidan Binta. Umar bai kowa magana ba, kawai ya wuce sai gidan Arkam. Yana gudu waɗannan kafirai suna binsa, yana gudu suna binsa. Kafin Umar ya ƙarasa labari ya je wa manzon Allah. Sabai suka ce tuya ma'aikin Allah, ka hau saman katanga ka tsaya. Umar yana shigowa, kan ya cin mana kai ka dire ka gudu. Idan Umar ya kashe ka, to fa ya kashe duniya ne. Amma idan mu ya kashe ɗan tsirare ne, kai za ka ci gaba da addini. Annabi ya ce ku bari, duk abin da Umar yake ji da shi ya zo, ni na ishe shi. Sahabai suka ce, a'a ya ma'aikin Allah. Annabi ya ce, idan fa Umar sadauki ne, ku sani fa ni sadaukin annabawa ne. Sahabbai sai suka shiru. Umar yana zuwa ya ƙwanƙwasa ƙofa. Sahabbai wani ya hau saman katanga, wani kowa ya shiru saboda an san Umar ba kyau. Ai Umar yana shigowa akan dokinsa, Umar ya zariya a cikin da'irar tsakar gidan Abdullahi ibn Arqam, ya kai, ya kawo, ya kai, yana zuwa gaban annabi, annabi ya dafa kirjinsa ya riƙa Umar ya girgiza shi ya sauke shi. Annabi ya ce, Umar, da me ka zo? Ya ce, na zo in karɓi addini ne ka jaddada min addinin musulunci. Annabi ya ce, alhamdulillah, na saman katanga sai ya duro. Allah, to ai ya ji Umar ya karɓi addini, da ya ji saɓani ne ya dire ya gudu, amma da ya ji Umar ya kawai sai ya duro, sahabbai kuma sai aka taho. Annabi ya ce, alhamdulillah, Annabi ya jaddada wa Umar addini. Za a yi kiran sallah. Bilal shi yake kiran sallah, sai ya ga ya ɗauko kuttu, an san kuttu. Zai kiran sallah, ciki ake sa baki a kiran sallah a hankali, saboda kafirai sun hana kiran sallah ballantana ma sallah. Dama an rubuta wasu takarda, an je dutsen Abaƙabai sun an manna mun hana sallah a Makka. An je Ka'aba an manna, an je Zamzam an manna, Hajar al-Aswad an manna, an je dutsen Safa Marwa duk an mammanna, duk inda mutane an hana sallah a Makka. In aka ganka kana sallah a Makka, ka gaya musu. Umar ya ce, ya ma'aikin Allah, wai mu ne akan gaskiya ko waɗancan ne akan gaskiya? Annabi ya ce, Umar, wallahi mu ne akan gaskiya. Daman Hamza ya musulunta, kwana 3 da musuluntar Hamza, Umar ya musulunta. Annabi ya ce, mu ne akan gaskiya. Umar ya ce, to mu ne akan gaskiya za mu dinga ɓoye addinin mu su suna nasu? A fito! Kai ina Bilal? Ya ce gane. Umar ya ce a kafa mumbari. Umar yana fitowa kawai sai ya ga kafirai waɗanda suka rako shi, wai za a taya Umar yaƙi a yaƙi addini. Umar ya ce, kai, me kuke a nan? Suka ce, Umar, ai mun zo mu taya ka ne. Ya ce, to na karɓa addini. Yaya, akwai wanda zai karɓa addini? Wani ya juya, Umar ya sari kafar dokinsa, wani ya ce, la'ila, Umar ya ce, to shiga. Ai, kawai ya faɗa, yi wa la'ila, wani ma Allah, Allah, Umar ya ce, to shiga. Wani ma bai faɗa ba, kawai ya faɗa ciki. Wani ne ya ce, to ni fa Umar, a gida fa ba a san na biyo ka. Umar ya ce, au, a gida ba a san ka biyo ni ba? Umar ya sari dokinsa, ya ɗaga takobinsa ya sari nan wuyansa, kansa ya tsalle ya faɗi. Annabi ya ce, Umar, Allah bai ce ai yaƙi ba. Umar ya ce, ya ma'aikin Allah, waɗannan wallahi in ba sara kawunansa ake ba suna ganin sa a ƙasa ba za su karɓa addinin nan ba. Ya ma'aikin Allah, abin da nake so kawai ka shiga gida. Ka ƙyale mu da ‘yan iskan nan. Umar, annabi ya ce, a'a Umar, in an ƙyale ka waɗannan ɓarna za ka yi, kuma Allah yanzu bai ce a yaƙi ba. Umar ya ce, Bilal hau mumbari. Bilal ya hau kan mumbari. Umar ya karɓi wannan kuttun ya ajiye. Umar sai ya tsaya daga daman mumbarin. Umar ya ce, ina Hamza? Ya ce, Hamza ka karɓi addini, ai tsaya a nan. Umar ya zara takobi, Hamza ya zare. To dama Umar mafarauci ne. Shi yake shiga daji ya faroto zaki ko damusa ya zo Ka'aba da ita ya wasan kura da ita. Damusa fa ko zaki, yadda zaki wasa da magenki haka Umar yake wasa da zaki. Jama'a a dare a gudu, amma yayi wasa da ita. Umar ya ce, Bilal, ka ɗaga muryarka, ka kira Allah. Habba, Bilal ya ɗaga hannunsa wannan ya ɗora a nan kuncinsa, ya ɗaga wannan ya ɗora a nan, ya kira Allah. Habba, kafirai ba sai aka ji sabuwar baƙuwar kalmar da ba a taɓa jin ta ba. Hankalin Maka ba sai ya tashi ba. Wannan ya zaburo a guje, mu je mu gani. Da an taho an ga Umar sai a yi turjiya, sai a juya. Wallahi akwai wanda ya zo da ya ga Umar, wallahi gabansa da ya faɗi, a nan ya faɗi zuciya ya faɗi mutu. Saboda ya yi arba da abin, ajiya kamar ni a nan zaki ya taho mai ido huɗu da shi, ai irin wannan haɗuwar da ba a yi zata ba. Ka san idan zuciyarka ta buga, to idan bugun zuciyar ya yi hai, sai ka ga mutum ya mutu. To irin wannan, wallahi a nan take faɗi ya mutu. Wannan ya zaburo, Maka ta ce, wai, Maka fa ta canza salo. Umar ya karɓa addini, Hamza ya karɓa addini, yanzu ya za a yi? To fa nan take, sai musulunci sai ya fara yaɗuwa. Amma duk da haka, kafirin Maka ba su ƙyale ba, har sai da ta kai annabi ya hijira. Bayan annabi ya hijira ya koma Madina, da aka zo fatahu Makkata, annabi ya ce, ina Khalid bin Walid? Ya ce, gani ya ma'aikin Allah. Annabi ya ce, Khalid, ka je Ka'aba, ka ɗauki takobinka, ka je ka kashe Uzza. Ai dai an san Uzza, Lata da Uzza da Hubal da Manata, akwai ya gusa, akwai ya uka, akwai nasara, akwai Annabi ya ce ka je ka kashe mun Uzza. Mace ce, aljana ce, ta shiga jikin gunkin. Idan ta zo, idan kafiran Maka suka zo, suna roƙon wannan Uzza ɗin, sai iska, shedan sai ya shiga wannan, sai ya dinga buso wata irin iska, sai ka ji iska tana ɗaga ka, tana ɗaga rigarka, to buƙatar ka ta biya. Kuma da ke Allah ya halakar da su, kana tafiya kawai sai ga buƙatar ta biya. Sai ga wa qul ja al haqq wa zahaqa al batil innal batila kana zahuqa. Ai wato Khalid yana zuwa ya samu mai gadin ƙofar Ka'aba, ya ce na zo in kashe Uzza. Ya ce kai Khalid ba za ka iya ba. Ya ce ni kwa zan iya. Khalid da ya zo ya kalli Uzza ya ce ke, ya ɗaga wannan diga da yadda ke kan wannan Uzza kawai sai kan ya falle, ya baje wannan ainihin gunkin, ya share wajen. Ya zo ya ce ma'aikin Allah an kau da Uzza. Annabi ya ce Khalid me ka gani? Ya ce ba abin da na gani, kawai an baje ta an share. Ya ce a'a ba kashe Uzza ba, koma. Da Khalid ya dawo daidai gurbin inda wannan gunkin Uzza ɗin yake, da ya ɗaga takobi, da yadda ci tsakiya, yo da aka yi ɗaga hannun Khalid da digar aka yi wantakali da shi, sai ga wata baƙar mace doguwa, jikinta duk gashi, idan ta kwala-kwala, kawai sai gashi ta fito saƙaƙaƙaƙaƙaƙaƙa doguwa, tana fitowa ta kai wa Khalid danƙa. Khalid ya birgima ya ɗau takobinsa ya sare ta nan. Kai a taƙaice da ya tsalle Allah ya bashi nasara, ya samu muɗigarta, cusa mata wuƙa takobi, ta yi maga-maga, kawai sai ta faɗi sai ta ɓace, ta mutu. Khalid ya kashe Uzza. Ya dawo wajen Annabi hannunsa nan ya barkale, ya juya baya, yana zuwa wajen Annabi. Annabi ya ce Khalid yanzu ka kashe Uzza, juya nan. Annabi yana karɓa hannun Khalid ya juya kawai sai ya juyo mata hannunsa. Ƙole ƙole ya za a saka firullah alaihi wa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.